Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga darasi na kawo mana, kuma darasi ne wanda kusan ana buƙatar shi a ko da wani lokaci. Da yawa daga cikin mutane sun fi tambaya ma akan irin wannan darasin. Ma'ana darasin rayuwa, halin rayuwa yaya take, yaya take, ya kuma za ta kasance. To zan yi mana bayani na farko a dunƙule, duk da cewa shi ma za a fahimce shi, sannan sai in yi sharhi a kai. Wanda in ka zana ramli da niyyar halin rayuwarka ko kuma na wani misali, abin da za ka yi shi ne, wannan ba a bisa halin rayuwa ba aka zana ta, an zana ta ne bisa wani muradi na daban. Wala Allah wani ya iya jarraba ya ga ko ya samu lamirin ramlin akan me aka zana ta kuma ya bukatun suke, kamar me take cewa. Amma mun kawo ne min babil misali, sai mu ɗauka mu ci gaba da darasin mu kawai. Abin da za ka yi shine, in ka zana ramli akan halin rayuwa, za ka zo gidan 10. Duk tauraron da ka tarda a gidan 10, bayani na farko kenan, zaka abin da ya buɗe a cikin shi za ka rufe shi, abin da kuma ya rufe za ka buɗe shi. Yanzu misali, gidan 10 mun sami inkis. To in za mu rufe abin da ya buɗe, za mu yi haka. In za mu buɗe abin da ya rufe, sai mu yi haka. Sai mu ɗauki tauraron sa'ili, sa'ili za mu ɗauka. To yanzu a ramlin ba hukunci da sawa'un sa'ili ba ko abin nan za ka duba halin rayuwar da ake ciki. Za ka dubi wannan tauraron da ka rufe akan ka buɗe wasu ka rufe wasu, kamar da yadda ne wannan misalin. Sai ka duba a cikin wane gida ya sauka a ramlin duka. In ka rasa shi a zahiri, za ka neme shi a batini, wanda ba zai yiwu ka rasa shi a zahiri ba in dai halin rayuwar ka zana kuma ka rasa a batini. In ma hakan ta kasance, za ka duba da asalin kyan tauraron da ya sauka a 10, ka dawo asali. Amma ana duba inda ya sauka ne, shine hukunci ingantacce, ko inda ya ɓuya. To yanzu in ka samu inda ya ɓuya, sai mu duba ina ne sa'ili ya sauka a wannan darasin, tunda bai ɓuya ba, ya zo a zahiri. Saboda in kai haka kamar yadda na zai baka sa'ili, kaga ya zo gidan 8. To za ka duba ne in ya zo a gidaje wanda suke sa'idai, yana nuna halin rayuwa za ta kasance sa'idiya daga halin da ake ciki. In kuma ya kasance ya sauka a gida wanda yake na nahisin gida, kaga nan ai nahisin gida ne, asalin mai gidan inkis ne kuma nahisi ne. To rayuwa sai dai ka dage da addu'a, tana baka labarin halin nan da ake ciki sai ma dai ya ƙara tsananta. Wannan shine gaskiyar magana. In ta sauka a mutawassat, kamar matsakaicin gida, wanda shi ba nahisi ba kuma ba sa'idi ba, mumtajizi kenan, to tana baka labarin ba yabo ba fallasa, abubuwa za su canza, amma ba iyayen da kake tsammani ba, ba iyayen da kake so ba, sai ka dage da addu'a. Bayani na farko dunkulalle kenan. Sai mu je kan sharhi, wanda ku shine sharhin in ka zana ramli da wannan buƙata kai tsaye, abin da zaka duba gidan goman dai kamar farko. To sai ka bige shi da ɗariƙi. Duk abin da ya sauka a 10 ko ma menene, da ɗariƙi zaka bige shi. Kawai ɗariƙi shine mizaninka, shine ma'auninka a halin rayuwa kenan. Zaka bigi wannan tauraron na gidan 10 da ɗariƙi. Kaga yanzu in ka bigi inkis da ɗariƙi, abin da zai sake baka shine sa'ili dai. Saboda in kai haka ɗariƙi misali, afwan, kaga dai ɗaya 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 biyu, sa'ilin da zai sake tabbata. To in ya baka wannan tauraron a nan kuma, bayanin sharhin shine za ka duba ne wannan tauraron da ya fito, misali kamar sa'idi ko kuma koma wani tauraro ya fito, shin yana autadu ne? Autadun ramli da mayalil autad da kuma sawaƙid su ne hukuncin anan. Yana autadu ne, autadu da mayalil autadu na yi darussa ba ɗaya ba biyu ba a kansu. 1, 4, 7, 10 su ne autadu. In ka duba tauraron ka, in yana autadu, tauraron da ka samu kenan bayan ka bigi inkis da ɗariƙi, tauraron da ka samu in yana autadu, to rayuwa za ta yi kyau, za ta yi kyau a gaba, za ta yi halin da ake ciki, halin da ake tsoro zai sauya zuwa mai kyau fiye da halin da ake ciki in ka samu tauraron a autadu. Sannan ka samu tauraron a mayalil autad, a mayalil autad, to zai ɗan canza amma ba sosai ba kamar yadda kake nufi. Abin zai yi dama dama amma ba cika gurinka ba. Abubuwa za su ɗan sauya amma Kadaran kada han baya bo ba fallasa. Amma in ka same shi a sawaƙid, sawaƙidun gidaje, in ka samu wannan tauraron da ya fito a can a sawaƙidu, to fa ka canza abubuwa da dama. Gaba na baka albishir ba mai kyau bace, a hasashe ne na ramli, amma kuma hukunci ne ingantacce. La ya'lamal ghaiba siwallah. Amma tare da ilimi ana iya binciko a ga menene hasashen gaba, kamar yadda muke a average. To in dai ka samu tauraron da ya fito ya je gidan nahisi, baya ka ji hukuncin shi. In ya zo sawaƙiɗo, to shi ma fa sai dai ka dage da addu'a, ka sake shiri. Gaba tana baka labarin sai a hankali, sai a hankali, sai a hankali. Nan zai kasance ƙarshen darasin. Zan kawo mana ba da jimawa ba insha Allah darasi shi kuma na sanin fahimtar duhun rai ko ɓacin rai ko wani ƙumci da aka shiga, alkarbu, duhun rai dai mai girma da aka shiga, shin zai gushe a kusa ko a nesa? Wata damuwa da aka shiga, za ka iya shiga wata damuwa, kana so ka sani abin nan zai gushe a kusa ko kuma za a ci gaba da shan raɗaɗi. To zan kawo mana darasin ba da jimawa ba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.